A duniya ni tunda uwata ta aihe ni ban taɓa ganin mutumin da baya ƙaunar Nijar, baya ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baya ƙaunar musulunci kamar Muhammadu Isu. Babu, babu. Kuma ni abu na farko da zan iya cewa tsakanina da shi, Allah ya isa ma da aka sa mai wannan sunan. Dan ya kamata a bibiye shi, wai shi wa ɗan wana ma tukuna, waye uban shi? Ya kamata a san uban shi. Da gaske na baban shi ɗan Nijar ne ko koya? Tunda dai ita Halima dai an shaida 'yan Nijar ce ko shi. To uban shi da ina na hito? Saboda ɗan halal, ko da a ce Muhammadu Isu da ka taso walaƙanci na aka yi maka, aka maida ka ba kowa ba, to bai kamata a ce ka rama mugunta ka bisa waɗanda ba su ci ba su hau ba, ba su sanya aka yi ba. Kai ɗai ranka dan buƙatar ka, kai ɗai. Kuma darajar da ka samu, wallahi kai ka sani, in ba dan in mali ya ruha ma asiri ba, wallahi duk tarihinka yana can. Mutanen ɗan daji yau da kan maida su kaman wasu yaranka, saboda kana da matsayi, kana ba su suna ci, kana taimaka musu. Yanzu duk asalinka sun ɓoye shi, halayenka sun ɓoye shi, saboda sun san cewa kai yanzu wani abu na gare su. To ko su sun san da cewa ba lalle ba ne ba kana da wani tarihi wanda za a zo a gani ba. Saboda wallahi abin da nake tunani, in dai mutum uwar shi da uban shi 'yan Nijar ne na gaskiya da gaskiya, mutanen Nijar ne, a baka zuwa ka walakanta da ƙasar Nijar, ka ce ka sai da diduwan naman, a ce ministar gaba ɗaya su kutum ta finance wai a hannun Bolere take. Kai kuma ya baka shi? Eh, a report in ga da kaka cewa kayi aiki, kayi aiki, shingina haka ba da shi. Sanda ka ɗobo kuɗi daga bankin duniya miliyar 4,600, a ina ka kai wa'annan kuɗin? Ku yi rabo mu kasa ko da kai da mutanenka. Kuɗin nan kawai sun isa ka haƙo man fetur na Tillabéri. Ka haƙo man fetur in Tillabéri. Nan Salka da makamin ka hau mulki, in ba da Allah ɗebe maka albarka ba, ai ko da ka zo Tanja ya yi magana da wata entreprise ta America ta zo ta gina charbon in har an yi accord, an yi komi, an yi protocol d'accord. Haka aka yi. Kasa aka kori wa'annan mutane. Ka zo har ila yau, ka zo ka iske barrage Kandadji. Tanja ya kirawo mutanen Rasha suna ta aiki, ana ta aiki, an riga an haka kwantara, kuma kuɗin Saudiya ce za ta biya wa'annan kuɗin. Eh? Ka zo ka kori mutanen nan. Abin da aka yi magana program in wannan barrage Kandadji wanda zai sa Nijar ta samu huta, mu koma shan huta kyauta a niyyar Tanja. Kamfanonin su yawaita, ayyuka su rage. Ka zo ka rushe wannan abu, a shekara 3 za a kare shi. Eh? In ba da Salou Djibo ba da shi ma Allah ɗebe mai kamanka da ya yi juyin mulki ya baka mulki. Uban wa ma zai ɗauki mulki ya baka? Ku biyu ne, ku biyu ne a Nijar wanda Boubou Hama da kanshi, Allah ya ji kanshi da rahama, ya yi rubutu a kanku, da kai da Bankano. Ku ne maƙiyan Nijar, ku ne munafukan Nijar. Ko ka ɗauka ba san da wata istor ba. Da kai da Bankano, Boubou Hama dans son récit wanda ya rubuta yana cewa y a des chiens hypocrites, les vrais ennemis du Niger. Ils sont là pour la France. Ƙarya ne? Ba kai ba ne ba? Eh? Dai mutanen Tawa ka riga ka ci amanarsu. Shi Ummale tuni zance shi dama sai da ya ce bai yarda da takararka ba. Amma ya yarda ya sama ma aiki, kuma shi ya nema ma alfarmar da aka kai ka Faransa ka yi karatu. Eh, sanda ka gama collège na Madawa aka kai ka lycée Korombe, bayan lycée Korombe shi ya nemi alfarma mai martaba Ummale aka kai ka Faransa ka zo ka yi karatu. Da kuɗin ƙasar Nijar ko da kuɗin ubanka wanda ya mutu ya bar kuɗin nan aka kai ka? Ai da sunan Nijar aka kai ka ka yi karatu. Shi ne abin da za ka saka ma Nijar da shi. Da ka yi karatu ka zaka aka yi confier, tu le seul wanda ka yi karatu bisa uranium, aka yi confier in ka aka baka, mi take da suna, directeur Cominak. Tun nan ka fara gwada cin amana ka da yake kai ba ɗan halal ba ne ba. Mutum nawa kai yaudara, mutum nawa kai hidda aiki? A? Mutum nawa kai hidda aiki wanda har yanzu zari'a su suna ɗaya daga cikin wanda in za su samu sa'a ma ko kashe ka sun iya yi.
Saboda kai baka ciro takarda ba ta mutunci daga tarbiyya daga gidanku ba. Kuma Halima ba mamaki ta sha ruwan zahi a banza. Don saboda ko da yaushe mu ba za mu daina kiranta ba, ita da ta kiro ta aiho mana wannan annoba, annoba kai ɗin isu. Baya da haka, ka manta cewa lokacin da ka zo da parti in ku kuka yi karen shi ku 12 na wannan shegen partan da kuka ganin kamar shine Allahnku. Da mutum ko ka tsakanu ya kai in dai yana goyon bayan ku, to shi ba mai laifi ba ne ba. Amma mutum ko Allah ya yarda shi, annabi ya yarda shi, ku kuna karkarin ku cutar da shi saboda baya tare da ku. Da ka zo gaban Ummale ka gabatar da shi, mai Ummale Margayi ya ce maka? Ce maka yi shi ya yarda ka yi aiki a Nijar, amma bai yarda da maganar shugabancin ƙasa ba. Ai saboda ya san asalin ka yasa ya kwaɗa wannan. Kuma duk duniya wanda duk ya ƙaryatar shi to shi rance shi ce wallahi tallahi ƙarya ne. Ni kuma na ce wallahi tallahi ba wanda ya so ya ƙi ka ka zan président, ka a ce ma ka zan président kamar shi, kuma shi ya yi maka wata hanya kamar shi Ummale. Baka ci amana shi ba. Lokacin corona da mutane suka yi zanga-zanga a Illela, mutum nawa ka kama? Ba mamaki mutum 70 in nan da wani abu da kan ruhe. Wannan lokacin ba ma san ka sake su ko baka sake su ba. Wannan lokacin ba mamaki ƴaƴan wa'annan latizan nan su wanda suka ce ma marigayi Ummale bai kamata ya koma adawa da kai ba saboda ka kasa parti ba, ya ce musu a'a, shi ya sa abin da yake ma gudu. An yi haka ko ba a yi haka ba? Me amma da yake ka samu tumakai baya gare ka, mabiya wawaye, jahilai, malaman yanzu wanda suka tare da ku makwaɗaita, ba su gaya muku gaskiya. Wanda suke tare da ku, ban ce duka malamai ba, ba za su gaya muku gaskiya ba, za su faɗa ma ƙasar Nijar gaskiya dangane da kai. Dama tun tale-tale kowa ya san ba Nijar ka kai ma aiki ba. Tun kana opposition kowa yake cewa in ka hau mulki tura sai su yi a cikin ƙasar Nijar. Kuma yau gashi ta tabbata. Shi wanda ka ɗaure ma gindi ka dawo da shi ka ce shi ɗan Nijar ne, Bazoum, kowa ya san kokowa ta, kuma cikin conference ma ya faɗi, ya ce shi ba ɗan Nijar ba ne. Ya ce in ta lalace ma zai gudu. Wannan lokacin ana neman sulhu, ana ɗaukar ku mutanen ƙwarai, ashe ku ne maƙiyan Nijar ma na gaskiya. Yanzu da ta kagare ku cewa an ce ba su yi muku adalci ba, su yi kaza ba, ashe ku na za ku kashe Nijar. To abin da ka san sani, ita Difa nawa na ka bada ta jingina? Tilaberi nawa na ka bada ta jingina? Ita Bolere dai shi an san déjà shi na adda minister ta finance. Shi yasa kuke tatsan mutane kamar yadda kuka so ko? Ta dole dole ba ku saki arziki cikin ƙasa ba, amma ala dole 'yan Nijar suna hita ƙasar waje su nemo arziki, kuma har yau kuna baya gare su, su gare su za ku samu kuɗin da za ku biya ma'aikatan ku. Wani irin mutane na ku? Wai da Allah ina kuke wai? Wai ku wani irin mutane na cikin mutane? Shi wanga da yake kuka cewa wai an cuci Nijar, an cuci Nijar, Allah kai Allah ɗaya muku albarka. Akwai wanda ya cuci Nijar irin ku? Sanda kuke zage-zagen Mali, waye shiga, waye muku magana? Mu yasa magoya bayan ku wanda suke nan suna harnaka a yanzu ba su ce dan me yasa kuke wannan abin ba? Sun taɓa wannan tare ku su ce bai kamata ku shiga abin da bai dame ku ba. In Nijar za ku yi ma aiki, wallahi ilimin ku ma Allah ya ɗebe mai albarka, dan ba wani bai da wani ilimi na amfani. Tunda Macron ne abin da yake so, tunda Mali akwai wurin da ya yi ko ina zinariya, saboda a lokacin da sarki Keita ko wani na cikin su can sama saman nan ya tahi zuwa Saudiya, shine wanda ya sa duniya gaba ɗaya sai da zinariya ta kwaɗe a farashi. Tura suka yi neman wannan wurin, ya meme fim wanda aka yi realize bisa da wannan wurin. Suka yi nema, suka nema, sai suka gano ai Mali ne maharin wannan matsi na Kidal, wanda yankin shi shine ya shigo a Jado a Niger, wanda yankin shi shine ya shigo a Barkata da nan cikin Libya, inda Gaddafi ya ta ɗiba zinariya ya gina ƙasar shi. Yankin shi shine a inda ya shigo cikin Algeria, inda Algeria da kanta ta sa gida ta rufe wannan wurin, kuma hélico na ga aiki da H24 wurin nan, ko ganin ka aka yi sai an kashe ka, saboda wuri ne mai ɗibe da akbar zinariya. Ita ce Couche d'Or wadda ta ratsa tsakanin Niger da Mali da Libya da Chad, da abu gashi bi take da suna Libya. Wa'anga ƙasashe duka roche guda ne ya fasa su, kuma Couche d'Or ake ce ma wannan wurin. Zinariya ce tsagoranta a nan wurin. Kanta ne, kanta ne ake ta wannan kokowar. Kanta ne Faransa ta maida ku bayu, tana tura ku yadda ta ga dama, ita sai ta samu dai ta cimma wannan burin nata. Sanda tura suka gano wannan wurin, wannan shugaban wanda aka taɓa yi a Afirka, wanda ya sa zinariya sai da farashin ta ya sauka a duniya, ya yi har ta raƙuma, sandar da aka kora raƙuma wallahi da zinariya ne. Nan Masar ya biyo, maharin zinariya ta sauka duka a duniya, za shi ta aiki haji.
Saboda Faransa ta rasa wannan wurin, shi ne yasa kai Bazoum ta turo ka dan kai baka san abin da kake ba. An ce wai ku ce wai ku masu ilimi ne. Dole dole sai ka matsa ma Mali haka tai ka sama kanka abin da kowa bai sani ba. To yanzu wa gari ya waya. 'Yan Nijar da dama ai ba san cewa kai ba ɗan Nijar ba ne ba. Wasu ba su sani ba, duk da mu da yawa mun sani. To gashi ta bayyana kai ba ɗan Nijar ba ne ba. Kuma ai kamun shi faɗa maka shi Prime Minister, inda ya faɗa maka nan yi daidai ne ya faɗa maka, dan can ba gidanku ba ne balle ka ce yadda kaka so kai ba. Tunda ba sai dai yawo bace ba, sai dai yawo ai nan na kuka abin da kuka ga dama saboda Macron yana ɗaure muku gindi ko. Duk wanda baya tare da Macron baya da ƙarya a cikin sai dawo, sai wanda yake baya da Macron shine yake da ƙarya a cikin sai dawo ko. To ballantana ka ce wai zaka iya rama can Nations Unies ne, kuma akwai Rasha. Rasha kuma ta ci uwar America, America ma ta san meye Rasha. Kuma can ya faɗa muku wannan magana, me yasa ba ku rama ba? Kamun ya faɗi wannan magana, ƴan uwanka ƴan tarayya su suka ce kai ba ɗan Nijar ba ne ba lokacin da aka yi zaɓe cikin PNDS aka ce za a baka shugabancin tarayya. Ƙarya ne? Muhammadu Isu ba ce da shi ba ɗan kai ba ɗan Nijar ba ne, ya ce ya sani saboda yana tunanin kai zaka iya mishi yadda shi ka so. To tsakaninku tunda kuka haɗa kai ta cuta, in Allah da ku sai kun tarwace. Wannan gaskiya ne. Kuma tun da aka kawo Nijar ba ku taɓa cin mulki ba. Ko lokacin da Salou Djibo ɗauki mulki ya baku, inda ba ku haɗa da Lumana ba, ba ku samun mulki. Kuma ba ku ya kamata ku ba ma mulki ba, hana Lumana na aka yi aka baku mulki. Ni ba ɗan Lumana ba ne ba, kuma ni ba na ra'ayin Lumana. Hasali ma ni yanzu duk inda za a tambaye ni ra'ayina ma parti ma duk a soke, tunda dai iskanci na gare ku. Tunda aka yi conference ai ku ne annan har yanzu ba ku gina Nijar ba. In ba da Hamma ba da baka samu mulki. Aka zo deuxième mandat ɗinka ko kama aka kare premier mandat ka kai munafunci ka kori Hamma. Kai subdiviser in ita Lumana. Kai subdiviser in wannan mitakar suna MNSD ka rarraba ta cikin juna. Sai dai ka amshe ka ba ma Abdou Labo. Wai shin Abdou Labo ma ina shiki? Kai ɗaya ranka. Ku partin ku abin da ya koya muku, duk wanda a tare da ku shi na ɗan Nijar, wanda ba tare da ku yake ba shi ba ɗan Nijar ba ne ba. Eh? Parti naku na wanda kuka kawa na rashin imani, rashin kirki, kawai ba abin da aka bare ku illa duniya. To Fir'auna ma ina yake? Ballantana ku. Shekara 400 yayi ko atishewa bai taɓa yi ba, kuma yana bisa karagar mulki. Shekara 400 yayi. Ku cikin ku akwai wanda ma zai yi shekara 100 ne? Kuna da shaida za ku yi haka? Kuna da shaida za ku ga gobe ne? Kuna ta wasa da hankali 'yan Nijar. Saboda ɗai sarakuna na yanzu sun zama su ma sakaku kamar ku, makwaɗaita ne, suna baya gare ku, kuna ta musu talaka, kuna ta gurzana ma talakansu. To Allah ya isa. Da ku da duk wanda ya ɗaure muku gindi, wallahi Allah shi saka muna akan ku. Yau ai ba ƙarya ba ne ba, kai ba ɗan Nijar ba ne ba. In ɗan Nijar kake ka nuno takardar kamar. To kai ba ɗan Nijar ba, ɗan Mali ne, kuma an kasa bidiyon ka daga can Mali. Kuma kai ba ɗan Mali ba ne ba, har kuma ɗan Libya ne na asali kai. Eh. Duka wannan kwane-kwane da kuka yi ta yi dai, Allah yana nan kuma yana kallon ku kuma zai kama ku.